Ɓata ma suna. So ko da Malama Naja'atu Muhammad a ce ta fi kowa rashin mutunci a Najeriya, mu yanzu ba ruwanmu da wancan. Mu muna magana kan abin da ta faɗa ne na yanzu cewa EFCC ba ta da hurumin da za ta kama Prof Usman Yusuf, saboda yanzu ka duba tsaffin gwamnonin da suka saci kuɗi a Najeriya, billions. Ka diba recent case da ake a EFCC na Yahaya Bello, don Allah ka diba ka ga billions nawa ne ya sata, har yanzu gashi nan ba a kama shi ba. So ka diba ka ga yanzu 90 million, 90 million, ko mu yan arewa muka haɗa naira goma goma, matasan arewa kawai mu haɗa naira goma goma, wallahi za mu biya mu Prof 90 million naira. So yan arewa ne matsalan arewa, saboda yan arewa a duniya gaba ɗaya ɗan arewa ne kawai yake yin informer. Za ka ba da sirri a zo gidanku a kama ɗan uwanka, a je a ba da kuɗi. So in ba ɗan arewa ba, wa yake wannan ɗabi'a ta banza, ɗabi'a informer? So da abin da Musa Kwankwaso ya yi da wannan ƙungiyar matasan arewa da informer ɗaya ne. Ka zo kana son a yi amfani da kai a ɓata ma waɗanda suke ƙoƙarin su nemo ma mutanen gidanku 'yanci. Ɗan gidanku yanzu kai kamar shi wannan Malam Musa ɗin, in an sallame shi, duk kuɗin da aka bashi zai mai shekara 2 ne yana cin shi. Kana da 'ya'ya, kana da jikoki, kana da 'yan uwa, za kuɗin zai ƙare, sannan za su ci gaba da zama cikin matsala in ba a zo an taro an haɗa kai a arewa ba, an yi abin da ya dace, an samu Bola Ahmed Tinubu pressure, maybe a yi wani abu. Yanzu ka diba Sokoto, Kebbi, Zamfara, Neja, a 2025 ɗin nan, 2024 budget, ba ko bulo ɗaya da federal government ta ce za ta yi, ba komi a arewacin Najeriya kaf cikin mulkin gwamnatin Tinubu. Me ya yi ma 'yan arewa wanda gashi aka ce al'umma arewa za su amfana? Me ya yi? Amma za ka ga abin baƙin ciki, 'yan arewan nan su ake sallama, suke ƙoƙarin su zo, waɗanda suke ƙoƙarin su nemo ma arewa 'yancinta, su suke ƙoƙarin su ɓata masu suna. So Malama Naja'atu Muhammad, duk abin da za su yi ba za su iya ɓata mata suna.